Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Batul, kashi na 26, wanda Khaleesat Haiydar da Aisha suka rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau. Buɗe ƙofar ɗakin ya shiga, bin kwalayen ice cream bag ɗin da ya zube da suke a zuba a ƙasa, wasu har sun fara malalewa ya yi da kallo. Tattarewa ya zo bakin gadon ya zauna, hannu ya sa ya ɗago kanta yana kallon yadda idonta ya canja. Kina da lafiya kuwa za ki ɗebo abinci ki zo ki watsar da su a nan kamar a bola na tsinto kuɗin? Kina da ma hankali kuwa? Zuciyarta ta shiga dannewa, ta sa hannu tana ɗan murza kanta ta ce, Baby, kaina ne ke min ciwo, har wani jiri nake ji, shi ya sa ma ka ga komai a ƙasa. Ba zubarwa ne ba. Kallon ta yana nazarin fuskarta. Can ya ce, to ki faɗa min, kina da maganin sha ne? Kai ta girgiza ta shige jikinsa. Ta ce, ba na son kana damuwa shi ya sa ban faɗa maka ba, amma na san zan samu sauƙi. A hankali ya ce, to tashi ki ci abinci sai ki kwanta. Ba musu ta tashi ta janyo kwalin pizza, har ta buɗe ta ɗau ɗaya za ta kai baki. Ta kalle shi da wani irin murmushi a fuskarta, ta zaro ido ta ce, Baby. Ɗago kai ya kalle ta ba tare da ɗaga mata giran shi ɗaya yana jiran me za ta ce mishi. Cewa ta ‘yar uwata fa, bari na je na kai mata nata, na san tana jin yunwa tunda daga school ta dawo, kaga dole ta ji yunwa. Ƙoƙarin miƙewa ta ya sa hannu ya dawo da ita ta zauna tana kallon shi. Murmushi ya kawai ya ce, rabu da ita, idan tana jin yunwa za ta sauko ta samar wa kanta abinci. Kai ta shiga girgiza za ta yi mishi magana. Ya sa hannu a kan lips ɗinta ya ce ta yi shiru, kawai ta ci ta samu ta huta. Wani irin murmushi ta yi, murna fal ranta kamar ta yi yaya. Ba ta damu da ko yana ci ba ma, haka ta dinga tunkuɗa abincinta. Tunaninta abin da ya faru tsakanin shi da Batul kawai yake yi yana kallonta. Don tun da yake kissing ɗinta bai taɓa samun nutsuwa irin wanda ya samu gun Batul yanzu ba. Lumshe ido ya kwanta a kan gadon Ajidde. Gaba ɗaya komai ya dawo mishi, ya shiga yi a hankali. Hotunan Ajidde ne da ke kan wayar da ta goge ya tuna. Bai san lokacin da wani slight murmushi ya escaping a kan fuskar shi ba. Wato kishi ne ma ya sa ta goge hotunan Ajidde kenan ko? Kenan tana ma son shi. Wayan shi da ke gefen Ajidde ne ya shiga ringing, zuciyarta ya ba da sauti dam. Ganin mai kiran nashi, jiki a sanyaye ta ɗau wayan, wani zuciya ke ce mata ta katse wayar don ita tsoro take ji. Kamin ta yi abin da zuciyarta ke kisa mata ya buɗe lumsassun idon shi a tsorace ta miƙo mishi wayan. Ganin ya buɗe idon shi. Tashi ya daga kwance ya rusuna ganin mai kiran ya karɓi wayar. A kunnen shi ya kara a natse ya amsa sallama ya ce, salamu alaikum. Ya ce, ina yini amma? Amsa mishi sallama ta yi ta ce, ya kuke Abu, ya su Hauwa'u? Kallon Ajidde ya sannan ya ce, suna nan lafiya amma ya gida, ya ƙarfin jiki? Ta ce, alhamdulillah, kana ji na? Kayan Batul da aka turo yau za su iso. Don haka idan suka iso ka je ka karɓo su, sannan ka ba sai na yi magana da ita. Ina so na yi mata bayanin abubuwan da ke ciki da yadda za ta yi amfani da su. Miƙa min Hauwa'u in yi magana da ita, tana kusa. Ajidde ya miƙa wayar, sai muzurai take yi, ido duk ta zaro ido, gaba ɗaya hankalinta ya tashi don bai san me shi ma hankalin nashi a tashe yake don bai san me amma za ta ce mata ba. Jiki a sanyaye ta karɓi wayar ta sa a kunne, a zuciyarta sai bugawa take. Sai da amma ta kira sunanta sannan ta amsa. Gaba ɗaya a gigice take dama mara gaskiya. Ta ce, na'am amma, ina wuni? Sau ɗaya amma ta ji muryarta tun bayan aurensu da Abu. Ba yabo ba fallasa amma ta amsa mata, kuna lafiya Hauwa, ya ‘yar uwar taki? Har cikin ranta take jin yadda amma ta kira Batul ‘yar uwarta. Kamar munafuka ta ce, muna lafiya. Amma ta ce, ya yi kyau, ki kula da ita kamar yadda za ki kula da taki ƙanwar, kin ji? Na san Batul ba ta da matsala. Na san abin ya zo miki ne ba zata, ki ɗauka ƙaddara ce kawai.
Tun can dama rubutacce ne, ki bar wa Allah komai sai ki ga komai ya zo miki da sauƙi. Allah ya yi muku albarka ya kaɗe duk wata fitina cikin zamanku. Ku yi zaman lafiya ke da 'yar uwarki. Allah ya ba ku zuri'a ɗayyiba, ya ba ku zaman lafiya. Allah ya yi muku kuma albarka. Har Amma ta gama maganar da za ta yi ƙwaƙwalwarta ta kasa gane abubuwan da take ji. Gaba ɗaya kanta ya gama ɗaurewa. Su yi zaman lafiya da ita da 'yar uwarta. Wannan magana ai kishiyoyi ake faɗawa. Maza ta yi ta cire tunanin daga ranta ta ce, "To amma mun gode." Daga haka ta miƙa Abu wayan tana kallon shi. Bayan sun gama maganar da za su yi da Amma ne suka yi sallama. Kallon Ajidda ya ga gaba ɗaya ba ta cikin hayyacinta, don abincin ma ta daina ci. Yana buɗe baki zai yi magana wayar shi ta sake yin ƙara. Bai ɗauka ba har ya katse, don lamba ce baƙuwa. Sai da aka sake kira a karo na biyu ya ɗauka. Muryar namiji ya ji. Ya ce, "Daniel ne yake magana daga Birmingham. Mun kira ne don mu sanar da kai cewa saƙon kaya ya iso, don haka ya kamata ka zo ka tabbatar ko kayanka ne." Ajiyar zuciya ya yi, kayan da Amma ta faɗi nan kenan har ya iso. Ya ce, "To shi kenan, zan zo nan ba da daɗewa ba, na gode." Mutumin ya ce mishi sannan suka katse wayan. A Jidda dai ta kafa mishi ƙananun idanuwanta ko ƙiftawa ba ta yi. Iska ya hura mata ya ce, "Me yake tunani ne haka?" A hankali ta kalle shi, har lokacin hankalinta a tashe, ta yi murmushi ta ce, "Ba komai." Ta juya ta ci gaba da cin pizza ɗinta. Ba wai don ya yadda ba ya ƙyale ta. Miƙewa yana kallon ta ya ce, "Zan dawo anjima, ki kula da kanki." Da haka ya fita daga ɗakin, da ido kawai ta bi shi can ba saboda ba daidai take jin kanta ba. Sai da ya kalli ƙofar ɗakin Batul kamin ya sauka ƙasa, ɗakin shi ya je ya ɗauko key ya fita. Tafiyar minti 25 ne ya isa wajen, kwantena namba ya faɗa musu bayan ya kira Amma ta sanar da shi lambar. Da mamaki yake kallon kayan don bai taɓa tunanin haka kayan ke da yawa ba. Ta ina ma zai kai kayan nan gidan shi? Kana gani ka san lefe ne na aure. Idea ne ya faɗo mishi kawai ya sa aka yi lodin kayan a babban mota. Yana gaba, babban motar yana biye da shi a baya. Gaban wani gida da rabin shi duk gilas ne suka tsaya. Nan aka sauke kayayyakin. Mutane ne suka shigar da komai ciki, sai da suka gama ya sallame su suka tafi. Shiga ya ciki ya kwanta a kan sofa falo, wayan shi ya shiga ringing. Amma ce take kira, yana receiving ta ce, "Ka amso kayan?" Hannu ya sa cikin gashin shi a hankali ya ce, "Eh Amma, but ban ƙarasa gida ba." Ya san tunda Amma ta ce za ta yi wa Batul magana yau ɗin nan sai ta yi. Ya lumshe ido ya ce, "To insha Allah Amma, ina komawa zan ba ta wayan." Ba ta tsaya jin komai ba ta katse. Bai bar gidan ba shi kuma sai bayan minti 30. Kai tsaye ɗakin Batul ya je da ya koma gida. Kwance ya tadda ita tana bacci abinta hankali kwance. Daga ita sai ɗan short tirikwata kawai da ‘yar ƙaramar riga. Waje ɗaya ya fi minti 2 a tsaye yana kallonta, daga baya ya janye idon shi ya buɗe closet ɗinta ya ciro mata dogon hijab. Hannu ya sa cak ya ɗauke ta. Baki ta buɗe za ta sa ihu ya ce ta mai shiru. Ajiyar zuciya ta sauke jin ƙamshin turaren shi ta yi lamo a jikin shi. Sai dai gabanta faɗuwa yake har sai da ya kai ta mota sannan ya buɗe. Ya dire ta ya jefa mata hijab ɗin da ya ɗauko mata, shi ma ya zaga ya shiga daga gefen direba ya tada motar ya bar compound ɗin. Kallonsa take a tsorace sai dai ta kasa cewa komai. A hankali ta saka hijab ɗinta da ya jefa mata. Driving yake ba tare da ya ce mata komai ba. Duk ta takure cikin motar a tsorace take. Ga sanyi da take ji, gaba ɗaya wajen kamar snow ake. A hankali ta juyo kanta daga kallon wajen ta kalle shi. Wani irin kallo ya sakar mata ya sa ta yi saurin ɗauke kanta. Idonta har ya cicciko. Kanta ta kifa a kan ƙafarta ta sake ƙanƙame jikinta saboda sanyi. Ba ta ɗago ba har sai da ta ji ya yi fakin tukunna ta ɗago kanta a hankali. Inda ya kawo su ta bi da ido tana kallo. Zaro ido ta ganin irin gidan da ke gabansu. Buɗe ƙofar motar ya fita ya fara tafiya. Ba ta yi yunƙurin fita daga motar ba har sai da ya juyo ya ganta zaune har lokacin. Wani irin kallo ya watsa mata sannan ya dawo ya buɗe motar, ba ta jira ya ce komai ba ta fito. Ya kama hannunta yana tafe tana bin shi a baya. Kalle-kalle Batul ta shiga yi ganin irin gidan da ya kawo su. Don rabin gidan duk gilas ne. Sosai gidan ya yi mata kyau. Duk wanda ya yi designing ɗin gidan nan ya yi ƙoƙari. Baki ta taɓe ta tuna shi ma ɗin fa ya iya zane.
Amma gaba ɗayanta a tsorace take. Stairs ɗin ya bi da kallo, ya nufi ɗakin da aka zuba kayanta. Da mamaki ta bi kayan da ido, ta ɗago kai tana kallon shi. Kallon ta ya shi ma, sannan ya ɗauke ido ya zauna ya fusgo ta, ita ma ta zauna daga gefen shi. Wayarsa da ke hannunsa ya kunna ya yi danne-danne sannan ya miƙa mata. Sai da ta kalli fuskar shi ta ga shi ma ita yake kallo, sannan ta karɓi wayar a sanyaye ta kara a kunnenta. Murya Amma ta ji tana cewa, ‘'yata ya gida? A kunyace ta ce, "Alhamdulillah Amma, ina yini?" Amma ta ce, "Alhamdulillah ‘'yata, kin ga kayanki sun iso ko?" Sai da ta kalli Abu ta ga kallonta yake, sannan ta gyaɗa kai kamar Amma na gabanta ta ce, "Eh Amma, ga su nan na gani." Amma ta ce, "Yauwa, akwai wani kwali a ciki an yi packaging ɗin shi, ki buɗe yanzu in yi miki bayanin abubuwan ciki da yadda za ki yi amfani da su." To ta ce, sannan ta miƙe ta isa wajen da kayan ke ajiye. A hankali ta ce, "Amma kwalin ba ɗaya ba ne, suna da yawa." Amma ta ce, "Eh, ƙaramin ciki za ki buɗe, manyan duk turarurrukanki ne a ciki." Ta ce, "To Amma." Ƙarasawa ta inda ƙaramin kwalin yake ta shiga ƙoƙarin buɗe kwalin. Kasa buɗewa ta har da sauke numfashi. A hankali ta juyo ta dubi Abu da ke zaune. Kallonta shi ma ya yi, ya ga ta zaro mai ido tana kallon shi. Ganin ya ƙi cewa komai ta juya ta ci gaba da kiciniyar buɗe kwalin. Ɗan murmushi ya miƙe ya isa inda take. Ƙanshin turaren shi da ta ji ya sa ta saurin juyowa. Kamin ta tashi ya zo ta bayanta ya miƙo hannayen shi daga gaban kan kwalin. Sama-sama ta riƙa jin numfashin shi da saukar ajiyar zuciyar shi. Still ta yi a wajen har ya gama buɗe kwalin, bai bar bayan nata ba sai ma sake kwantowa da ya yi a jikinta. A sanye ta ɗauki wayan ta maida kunnenta. Sai da Amma ta gama yi mata bayanin komai sannan suka yi sallama. Wasu ma duk ba fahimta ta yi ba. Kawai shi ne da yake rikita ta, shi ya sa ma ta ce ta gane. A hankali ta shiga ƙoƙarin tashi daga wajen, hannayen shi ya sa ya zagaye ya riƙe ta. Babu abin da zuciyarta ke yi sai bugawa, lokaci ɗaya jikinta ya ɗau rawa. A hankali ya shiga yi mata raɗa a kunne, yana ce mata, "Nan za ki bar kayan naki har sai ranar da matata ta yarda ki zamo matata ta biyu." Ba ta ce mishi komai ba sai ma hawaye da ke daɗa taruwa a idonta. Jin ta yi shiru ya sa ya juyo da ita. Hawayen da ya gani a idonta ne ya sa shi murmushi ya ce, "Kukan me za ki yi kuma?" Lumshe idonta ta yi, hawayen da take tarewa ya gangaro. Murmushi ya sa hannu yana goge mata hawayen da ya zubo mata. Kamo hannunta ya babu musu ta biyo shi. Ba musu ta bi bayan shi har sai da suka shiga suka sauko ƙasa. Sai da suka shiga kicin ne ya sake mata hannu. Wani irin numfashi ta ajiye ganin kicin ɗin shi ma na gilas ne. A hankali ta shiga ƙarewa kicin ɗin kallo, babba ne sosai. Komai na aiki akwai a cikin kicin ɗin. Wani murmushi ne da bata shirya ba ya kubuce mata daga fuska. Babu abin da ta fi so a rayuwarta irin ta ga kicin mai kyau da girma. Yana kallon fuskarta ya ce, "Ya burge ki ko?" Bata san lokacin da ta shiga gyaɗa mishi kai ba. Murmushi ya ce mata, "To ai shi kenan, sai ki dafa mana wani abun tunda ni ma yunwa nake ji." Bata ce mishi komai ba ta shiga matsawa daga gaban shi. Farin ciki ne fal a ranta ganinta a cikin irin wannan kicin ɗin. Dogon hijabinta da take sake da shi ta kusa faɗuwa ya yi saurin riƙe ta. Ƙoƙarin cire mata hijab ɗin ya shiga yi, sai lokacin ta tuna da kayan da ke jikinta. Maza ta ta riƙe hijabin ta ce, "No please, ka bar shi." Kallon ta ya da lusassun idon shi da ya sa ta saurin durƙusar da kanta ƙasa. A hankali ta buɗe baki ta ce, "Yaya Abu, kayan da ke jikina ƙanana ne, don haka ka bar min." Bai bi ta kan maganar da take faɗa mishi ba, ya ci gaba da abin da yake. Kai ta shiga girgizawa za ta fara hawayen nata ta ce, "Yaya Abu, akwai sanyi ne, ka gani sanyi nake ji kuma ba ni da lafiya." Har sai da ya janye hijabin jikinta gaba ɗaya, jikin nata ya bi da kallo, daga ita sai ɗan farin tirikwata da ‘yar ƙaramar riga.
A hankali ta ɗago kai suna haɗa ido, ta yi saurin durƙusar da kanta cike da kunya ganin irin kallon da yake mata. Kasa motsawa ta yi daga wajen. Wani abu ya je ya danna ya ƙara temperature ɗin kicin ɗin ya koma higher degree. Dawowa ya yi gabanta ya ɗaga mata kafaɗa ya ce, "Yanzu za ki iya, na rage sanyin kicin ɗin." Kasa motsi ta yi ta tsaya. Sai da ya sake mata magana tukunna ta juya jiki a sanyaye ta hanyar firij. Waje ya samu ya zauna a kan kujerun da ke cikin kicin ɗin. Babu wani abun amfani na girki a cikin firij ɗin, daga firij sai fresh milk da sauran kayan lashe-lashe. Rufewa ta yi ta koma gun cabinet ɗin da ke cikin kicin ɗin. Tuna fish ta fiddo da shi sai kuma supageti. Duk inda ta yi idon shi yana kanta. A takure take aikin gaba ɗaya ga sanyin da take ji har yanzu duk da bai kai na ɗazu yawa ba. Lura da ya yi da yadda take yin. Ita dai a zuciyarta kawai rayawa take. Anya kuwa wannan Abu Turab ɗin da ta sani ne ko kuma wani ne daban? Babu yabo babu fallasa haka yake yi ta mata magana. Lamo ta a jikin shi tana jiyo ƙamshin shi mai daɗi. Batul kam kasa gaskata cewa Abu Turab ɗin da ta sani ne wannan. A jikinta haka suka gama ta gama yin duk abin da za ta yi. Filet daban-daban ce ta zuba musu abincin ta ga ya haɗe da su a filet ɗaya. Ta juya tana kallon shi. Ɗaukar abincin ya yana riƙe da ita a jikinsa suka fita daga kicin ɗin. Duk yadda ta so ya ƙyale ta ta yi zamanta ƙin sake ta yi. Ya haɗe rai ya fisgo ta jikinsa kamar za ta yi kuka, a hankali ta ce, "Ya Abu, wai me haka?" Bakinsa ya kai saitin kunnenta, murya can ƙasa ya ce, "Ok, ba ki ji daɗi ba ma ina ba ki haƙƙinki na matata yanzu ba ko? Kin san ni ɗin mai jin maganar mahaifiyata ne. Don haka duk abin da zan sa ta farin ciki shi zan yi." Shiru Batul ta yi ba ta ce komai ba. Ya ɗauki fork ya fara cin abincin. Lumshe ido ya yi jin daɗin abincin gaba ɗaya kamar yadda yake tunani. Kallon kyakkyawar fuskarsa ta tsaya yi ko ƙiftawa ba ta yi. A hankali ya buɗe ido suka yi ido huɗu, ta yi saurin sunkuyar da kanta. Murmushi ya jawo ta jikinsa sosai kamar zai mai da ita ciki ya ce, "Kina kalle ma a Jidda miji ko?" Haɗe rai ta yi ta shiga ƙoƙarin ƙwace kanta amma ya ƙi sake ta. Haƙura ta yi ta lamo a jikinsa. Ya ci gaba da cin abincinsa. Ganin ya ƙi ce mata ta ci ne ya sa ta ɗauki fork ɗin ita ma ta fara ci a hankali ita ma. Ya yi murmushi yana kallon ta. Tambayar da ya fara mata shi ne, "Har yanzu kina period ɗinki?" Ya jefo mata tambayar idonsa a kanta. Tambayar da ya zo mata a wata iri, ga kunya da take ji ya rufe ta. Share shi ta yi ta ci gaba da cin abincinta. Ya juyo da fuskarta yana kallon ta ya ce, "Ki bani amsa mana." Ta haɗe rai ta ce, "Me yasa kake tambaya ta?" Murmushi ya ɗauke idon shi daga kanta, abincin da ke gaban shi ya ci gaba da ci. Sai kuma ya ajiye fork ɗin hannun shi ya juyo da wani irin murmushi a fuskarsa ya matso kusa da ita ya ce, "Ba ki gaya min ba. Ko amsa ce ba za ki bani ba?" Tsoron tambayar ne ya kama ta amma ta dake ta tsuke ɗan ƙaramin bakinta ta ce, "Ni ma ban sani ba." Yadda ta yi maganar ne ya ba shi dariya. Hannunsa ya kai ya ce, "To shi kenan, bari na duba tun da ke ma ba ki sani ba." A razane ta yadda cokalin hannunta da ta zaro ido ta ɗaura ƙaramin hannunta a kan nashi ta riƙe ta ce, "Ya Abu, na sani, don Allah har yanzu ban gama ba, ka yi haƙuri." Bai bi ta kanta ba ya ci gaba da abin da yake. Kallon kyakkyawar fuskarta da ya jiƙe da hawaye ya yi murmushi ya ce, "To ai ke ma cewa kika yi ba ki sani ba, kin ga ya kamata na duba mana." Babu abin da jikinta yake yi in ba rawa ba, rintsa ido ta yi tana hawaye jikinta ya ɗau rawa. A hankali hawayen ya ci gaba da bin fuskarta. Ji ta yi kawai ya ɗauke ta cak, zaro ido ta yi ta shiga wuwwula ƙafa. Wani irin kallo ya sakar mata ya ce, "Zan mare ki idan ba ki tsaya ba. Da kin san kina yi kika ce min ke ma baki sani ba, yanzun nan zan sake ki ki faɗi idan baki shiru ba." Shiru ta jin ya ce zai sake ta. Bata buɗe ido ba sai da ta ji ya dire ta akan lallausan gadon. A hankali ta buɗe idonta tana kallon fuskar shi. Ta yi da sauri ta zauna tana goge hawayen da ke fuskarta.
Muryarta na rawa ta ce, "Yaya Abu, na ce fa ka yi haƙuri." Ta faɗa tana marairaice fuska. Dariya ta bashi yadda ta yi magana. Ya zauna daga gefenta ya haɗe rai yana kallon fuskar ta ya ce, "Kukan me kike min?" Ƙin cewa komai ta ya fusgo ta ta faɗa jikin shi. Wani sabon kukan ta fashe da shi ta ce, "Ni wallahi zan faɗa wa amma." Dariya sosai yake yi ya ce, Da kika ce na ce a aura min ke ko? Sai ki ce wa amma me to?" Durƙusar da kanta ƙasa ta yi ta mayar kan cinyarta. Dabara ne ya faɗo mata, ta ɗago kai ta kalle shi. Suna haɗa ido ta ɗauke nata tare da juya kanta ta haɗe rai ta ce, "To zan faɗa wa Ajidda ni dai." Bai san lokacin da ya tuntsire da dariya ba ya juyo da kanta tana kallon shi yana riƙe da haɓarta. Da ta kasa yadda su haɗa ido har lokacin murmushin nan na fuskar shi ya ce, Da kin bar gidanta kuwa a yau sai gobe, a yau yau ɗin nan kuwa da kin bar gidanta, don ba za ta ƙyale ki ki daɗa kwanan mata a gida ba." Bata kula shi ba ya ce, "Ko don kin ga har ta fara kula ki." Jin ya yi shiru ta ɗago ta kalle shi. Ta ga ita yake kallo, ya ɗaga kafaɗa ya ci gaba, "In kin shirya barin gidanta sai ki faɗa mata in kin koma." Miƙewa ya isa wani ƙofa a jikin bangon ya danna abu ƙofan ya buɗe, shigewa ya yi ciki. Sai lokacin Batul ta ɗago rinannun idanuwanta. Ɗakin ta shiga ƙarewa kallo, babba ne sosai da makekin closet a wajen. Ba komai a cikin ɗakin sai takardu da kuma kayansa na zane sai fitila. Ya sako daga sai lokacin ne ta juya ta kalli gadon da take gani. Traditional bed ne, makeke ne sosai da wasu fitilu a jikin gadon. Hankali idonta ya faɗa kan labulayen da ke cikin ɗakin. Su ma haɗaɗɗu ne saboda gidan gaba ɗayan shi kusan duka na gilas ne. Taɓe baki ta yi sannan a hankali ta miƙe ta isa wajen tare da yaye curtains ɗin da ke ɗin. Numfashinta ne kusa ɗaukewa ganin yadda wajen yake. Sai a lokacin ta san sama ya hawo da ita. Gaba ɗaya filin shuke-shuke ne a ciki da fulawowi kala-kala. Sai a sannan ne ta ji ƙanshin sabulu. Tana juyawa ta gan shi daga shi sai towel ya fito daga wanka. A hankali ya ƙaraso inda take ya ce mata, "Kina son gidan ne?" Da ƙyar ta iya gyaɗa mishi jikinta na rawa. Kafaɗunta ya kama ya juyo da ita tana fuskantar shi. Kasa ɗago ido ta yi ta kalle shi. Hannu ya sa ya ɗago haɓarta ya ce, "Wannan gidan na gina shi ne don matata da na fi so. Kin san ta?" Ya tambaye ta yana kallon fuskarta. Ba ta san lokacin da ta murguɗa ɗan ƙaramin bakinta ba ta tsuke fuska ta ɗauke kai. Murmushi ya kuma juyo da fuskarta. Ɗaura kan yatsan shi a kan lips ɗinta ya ce, "To shi kenan, ci gaba da murguɗa min bakin, ina son haka." Ita dai bata ce mishi komai ba, don har lokacin mamaki take wai anya ko Abu Turab ɗin da ta sani ne, abin da yake yawo kenan a cikin zuciyarta. Sake ta yi kawai ya nufi closet ɗin shi. Sai a lokacin ta daɗa binsa da kallo. A zuciyarta ta ce, lallai to wannan Abu Turab ɗin ko kaɗan ba shi da kunya. Taɓa baki ta tana kallon shi. A sanyaye ta sake curtains ɗin da ta buɗe. Ta dawo kan gadon ta zauna, kanta a ƙasa har ya gama sa kayan shi, ya tada sallah. Tana nan zaune har ya idar da sallah, sai da ya miƙe da kan abin sallah ya ce, "Kin ga tashi mu tafi, na san matata tana nan tana jira na." Tsuke fuska ta kuma yi ta miƙe ta nufi ƙofa. Bin bayan ta yayi yana murmushi. Da mamaki ta dube shi ganin kwanukan da suka bari gun ba sa nan. Taɓe baki ta yi ta ci gaba da tafiya abinta. Jin bai ce mata komai ba, hijab ɗinta da ke kan sofa ta ɗauka ta zura ta bi bayan shi. Har suka fito inda ya yi fakin, da kanta ta buɗe gidan gaba ta shiga, takurewa ta yi jin sanyin AC da ke kunne. Observing ɗinta ya yi ya shiga ya controlling ɗin temperature ɗin motar. Hannunta na hagu ya kamo a hankali ya shiga murzawa, ta fuske hannun nata don ta gama gano shi yanzu. Jikinta kawai yake so Kuma ba za ta ba shi ba. Sai da suka shigo gida hankalinta ya fara tashi. Abu kam ko a jikinsa, kai tsaye ya shiga cikin gidan, ta bi bayan shi kamar munafuka. Ajiyar zuciya ta sauke ganin Ajidda ba ta falon, ta nufi sama da gudu. Murmushi ya dan ya san gudun me take yi, shi ma ya haura sama. Ɗakinsa ya shiga ya faɗa kan gado ya lumshe ido, murmushi ne kawai yake ba tare da ya san dalili ba. Da mamaki Ajidda ke duban shi daga bakin ƙofa, ganin ya dawo da wani kayan da ba da wanda ya fita ba. Kuma tun 5 ya fita ya ce mata yanzun nan zai je ya dawo, amma sai yanzu yake shigowa. Ga shegiyar nan ma tun ɗazu take mata nokin ta ƙi buɗe mata ƙofa. Tsaki ta ta ƙarasa shigowa ɗakin, kai tsaye gadon da yake kai ta nufa, ta zauna daidai kan shi. Ta shiga tashin shi daga bacci. A hankali ya buɗe lumsassun idanuwan shi ya ɗaura a kanta. Haɗe rai ta yi, a dole ya ɓata mata rai ta ce, "Aliyu, tun yaushe ka fita ka bar ni a gidan nan? Daga cewa yanzu za ka je ka dawo shi ne ka shanya ni ko?" Murmushi shi ma ya murmushi ya mata mai kyau, ya riƙo hannunta ya janyo ta jikin shi, a hankali ya ɗaura bakin shi daidai kunnenta, cikin raɗa ya ce mata, "Ke wai baki iya kula da miji ba, ba girki ba gyaran gida babu tsaftace ko'ina sai kanki kawai, amma kin fi kowa iya mita, a haka ake nuna so?" Jikinta ne ya sanyi jin abin da ya faɗa mata, to me kuma ya kawo wannan maganar? Ɗago kanta ta yi a hankali ta kalli fuskar shi, ta ga idonsa na lumshe ne har lokacin. Kawai ƙifta idanuwanta ta yi ranta a ɓace ta ce, "Kai ka sani." Har lokacin idon shi a lumshe yake. Jawo ta ta faɗo jikin shi ya kuma yi, ya ci gaba da cewa, "Kina so in samo wacce za ta yi min duka waɗannan abubuwan? Kin ga ke ma sai ki koya a gunta ko?" A firgice ta ɗago tana kallon shi ta ce, "Me kake nufi, Aliyu?" Sai a lokacin ya buɗe idanuwan shi ya zuba mata su. Murmushi ya ganin irin yanayin da ta nuna da ke fuskarta. Ba tare da ya damu ba ya ce, "Sai in ƙara aure mana, kin ga kin samu mai koya miki kenan ko? Ni ma kuma na samu mai bani abinci, ba sai ina zuwa wajen siyo abinci ba." Gaba ɗaya ji ta yi iskar ɗakin ma ya yi mata kaɗan. Hannu ta sa ta warware dogon gashinta mai tsayi da laushi, tana mishi wani matsiyacin kallo cike da masifa ta ce, "A ina ɗin wai za ka yi aure? Ba dai ina gidan nan ba ko? Wallahi Allah in dai da raina ba za ka iya ƙara aure ba. Wato sai ina yi maka abinci kenan za ka so ni ko? Don kawai ka ga ina son ka. Tun farko daga gidanmu ni ban saba wahala ba, shi ya sa aka nema min masu aiki. Ka ce kai kuma ba ka son su ka kore su. To ya kake son in yi da kai? Sai yanzu kuma ka ce min wani ban iya komai ba? Dama can me auren? Abin da yake ciki ai ni ina yi maka. Shi ne yanzu za ka tsiro da zancen aure. Duk shegiyar ma da ta yi gigin aurenka sai na la'anta ta in ya so ta rasa mai aurenta a nan gaba." Tana huci ta ƙare maganar, da mamaki yake kallonta. Dariya maganar ya bashi sosai. Wai in tana raye bai isa ya ƙara aure ba. Kanshi ya kaɗa ya ce, "To shi kenan, ki kwantar da hankalinki, wannan hargowar tun ban yi auren ba. Ki bari idan na yi sai ki yi amfani da ƙarfinki ki ga yadda za ki yi." Idonta ne ya cicciko da hawaye jin abin da Aliyu ke faɗa mata. A fusace ta miƙe za ta bar ɗakin, ya sa hannu ya kuma fusgo ta ta faɗo kan shi. Kokawa suka shiga yi da shi a kan ya ƙyale ta amma ya ƙi. Ta fashe da wani matsanancin kuka. A hankali ya fara rarrashinta shi ma, ba ta san lokacin da ta haɗiye kukan nata ba. Batul na shiga ɗaki ta faɗa kan gado, lumshe ido ta yi tana tunanin abin da ya faru yau gaba ɗaya. Tun da ya sauke ta a makaranta ya ba ta kuɗi, buɗe mata ƙofa da kuma tafiyansu gidan shi mai kyau da abin da ya dinga yi mata yau. Lumshe ido ta yi tana tariyo duka wani abu da ya faru. Wani iri ta dinga jin kanta, gaba ɗaya ta kasa daina tunawa. Jiki a sanyaye ta miƙe ta cire hijabin jikinta da kayan da ke jikinta, jin ƙamshin turarensa a jiki. Kayan ya sa ta ɗaura rigan a kan fuskarta. Wani irin mutuwa ta ji jikinta ya yi gaba ɗaya. A hankali ta koma kan gadon ta zauna, har lokacin rigan na kan fuskarta. A hankali ta cire ta ajiye shi gefe. Da ƙyar ta miƙe ta janyo towel ta ɗaura ta faɗa toilet.
Nan ta fi minti 15 cikin toilet ɗin. Ta cika ruwan zafi sai da ta gaji don kanta ta miƙe ta fito daga ciki. Alwala ta ta canja pad ɗinta, sannan ta fito gaban vanity table ɗinta. Ta zauna ta shafa mai, ta fesa turarurruka masu sanyin ƙamshi. Sannan ta je closet ɗinta ta ciro kayan bacci. Short sleeping gown ɗinta fari ta ɗauka ta saka. Sai da ta karanta Alƙur'ani a wayarta sannan ta kwanta bacci. Ta daɗe a kwance sai juye-juye take. Da ta buɗe ido Abu Turab take tunawa, ta rasa dalili. Sai kusan midnight bacci ya ɗauke ta. Washegari kamar yadda ta tashi jiya haka yau ma ta yi. Da kayan baccin nata ta sauko kicin ta shiga haɗa musu breakfast saboda ƙarfe 8 ne take da lecture. Cake kawai ta kwaɗa ta yi strawberry syrup sannan ta tafasa musu fresh milk ta juye a flask. A jikinta ta ji kamar ana kallonta daga bakin ƙofa. Cikin sauri ta juyo ta kalli ƙofar, wani irin ƙara ta saki za ta bi ƙofar baya ta fita. Ganin shi a tsaye a bakin ƙofar ya nannaɗe hannuwansa kawai kallonta yake yi. Cikin hanzari ya ƙaraso cikin kicin ɗin, ya yi maza ya kamo ta. Babu abin da jikinta yake yi sai rawa, ga shi ta kasa barin su haɗa ido. A hankali ya jawo ta jikin shi ya rungume ta tsam ganin ta tsorata. Bayanta ya shiga shafa yana raɗa mata subhanallah a kunnenta har sai da ya ga ɓarin da jikinta yake yi ya ragu, sannan ya sassauta riƙon da ya yi mata yana kallon kyakkyawan fuskarta da hawaye ya fito mata. Ya ce, "Sarkin tsoro, ni ɗin kike tsoro ko? Ina za ki je da kika sa gudu? Ko kamanni ne na canja miki yau?" Ya sa yatsan shi yana share mata hawaye. Ɗan ƙaramin bakinta ta turo sannan ta ɗago kanta ta kalle shi ta ce, "Ni ba tsoro ka bani ba, me za ka tsaya a bakin ƙofa kana kallo na?" Dariya maganar ma ta bashi amma ya dake ya ɗago fuskarta da ta saukar ya ce, "Jiya ma a daidai wannan lokacin kika tashi ko?" Kanta kawai ta gyaɗa mishi, sake ta ya koma inda burners ɗin yake. Pancake ɗin da ta fara soya ya tsaya yana kallo. Ya ce, "Ke ce kika yi wannan?" Ya faɗa tare da juyowa yana kallon fuskarta. A hankali ta gyaɗa mishi kai. Ɗaya tukunyar da take wuta ya buɗe. Ƙanshi ne ya sa shi ya ja da baya yana kallon ta ya ce, "Wannan kuma ya sunan shi?" Zaro ido ta yi ta ce, "Cream chicken soup ne." Kai ya gyaɗa mata kawai da murmushi. Ji ya yi gaba ɗaya ta burge shi ba kaɗan ba. Dawowa ya gabanta yana kallon fuskarta ya ce, "Da a ina kika koyi waɗannan?" A taƙaice ta ce, "Anty ce ta koya min." Ya ɗaga kafaɗa don ya san amsar kenan. "Wane lokaci kike da lecture yau?" Ya tambaye ta. Yana kallon ta ta ce, "Ƙarfe 8 ne." Waje ya samu ya zauna a kan kujerar island ɗin da ke ciki ya duba kitchen timer ɗin. Ya ce, "To ai yanzu 6:30. Kin iya kunu ne?" Mamakin tambayar ya bata, a hankali ta ce mishi, "Eh, na iya." "Wane iri?" Murmushi ya ce, "Kowane iri ma." Kai ta gyaɗa mishi ta ce, "Na iya kunun gyaɗa. Na tsamiya, na kanwa da na alkama, sai kunun acca ma duk na iya." Kai ya gyaɗa alamun hakan ya burge shi. Ya ce mata, "Na gyaɗa nake son sha yanzu, za ki iya yi?" Ɗan sunkuyar da kai ta yi ta ce, "To ai babu gyaɗar da zan yi kunun." Bai ce mata komai ba ya tashi ya isa cabinet ɗin ya buɗe shi sannan ya ciro bucket ɗin da ke ciki. Niƙaƙƙen gyaɗa ta gani, da mamaki ta tsaya kallon shi. Murmushi ya ganin irin kallon da take mishi ya ce, Amma akwai ki haɗa komai saboda ni na gargajiya nake so yanzu." Taɓa baki ta ta isa inda bucket ɗin yake ta buɗe tare. Ɗan duƙawa ta tana duba gyaɗan a hankali, bayan ta ɗago ba tare da ta bari sun haɗa ido ba ta ce mishi, "Zan yi." Yana zaune yana kallon ta, cikin minti 25 ta haɗa kunun gyaɗa mai daɗi. Sai da ya ga ta gama ne ta fara kaiwa dining, shi ma ya fito daga kicin ɗin ya koma falo. Shi ya ce mata ba sai ta share gidan ba yau tunda lokaci ya ƙure mata. Ba ta ce komai ba ta koma kicin ɗin don tsaftace ko'ina. A Jidda kam ƙaran wayarta ne ya tashe ta daga bacci. Tsaki ta ta jawo wayar, time ɗin ta fara gani. Ta ga ƙarfe 6:30 na safe. Juyawa ta ta ga Abu Turab baya ɗakin sannan ta ɗaga wayan a tsorace ganin mai kiranta a wannan lokacin.
A hankali ta ɗaga ta ce, "Hello Mommy." Tana jin tsoron kar a ce wani abun ne ya faru a gidan. Daga ɗaya ɓangaren Mom ta ce, "Kina ji na? Malamin nan ya ce aiki fa ba zai yiwu ba sai kina nan, kuma ya ce cikin kwanaki 3 ne, in baki zo ba komai zai iya faruwa, shi kansa bai gano ba. Don haka duk yadda za a yi ki san yadda za ki yi ki iso yau ɗin nan ba sai gobe ba." A tsorace jin abin da Mom ta faɗa mata ta ce, "Mom, ban san ko zai bari in zo ba," in ji Ajidde. "Kina ma da hankali kuwa? Na ce miki komai zai iya faruwa shine kika ce min ba zai bar ki ba. To ko bai bari ba ki taho ki zo, in ya so sai a komai abin da za a yi sai a yi daga baya." Maganganun Abu Turab na jiya ta tuna, hankalinta a tashe ta ce, "To to, na ji Mommy, yanzu zan je in same shi in ce mishi an min waya an ce ba ki da lafiya kuma kina son ganina. Na san in ya ji haka zai bari, sai ki yi duka abin da zai yadda ba zai gane ba." Da haka suka yi sallama akan za ta kira ta duk yadda aka yi za ta yi. Tana matsar ƙwalla haka ta ajiye wayar. Batul ta ɗauko flask ɗin fresh milk ɗin kenan za ta fito daga kicin ta ga Jidda na saukowa hankali a tashe. Duk gashin kanta a baje. Ai fa nan gabanta ya shiga faɗuwa ta kasa ƙarasa a dining ɗin. A tsorace take kallon ta ganin yanayin da take. Wani irin mugun kallo ta bi Batul da shi ganin irin kayan da ke jikinta. Har sai da ta zo za ta wuce ta dining ɗin, a hankali Batul ta ce, "Ina kwana." Wani kallo ta watso mata tare da hararta. Taɓa baki Batul ta yi ta ɗauke kanta. Dama ita kirkin da Jidda ke mata ba yadda ta yi da shi ba. Ba yadda ta yi da shi ba, gara tana masifan da ta saba kawai. Tana dire flask ɗin hannunta ta haura sama abinta da sauri. Da wani irin kuka ta faɗa jikin Abu Turab da ke kwance a kan sofa da remote hannun shi yana kallon TV. Don yi yayi kamar bai san ma ta sauko falon ba da farko. A rikice ya ɗago ta ya shiga tambayar ta lafiya. Tana kuka kamar za ta haɗiye rai ta ce, "Mommy." Tashi ya yana kallon ta ya ce, "Me ya faru da Mommy?" Cikin kuka kamar da gaske. Ta kasa ce mishi komai, a ɗan tsawace ya ɗago fuskar ta ya ce, "Ki gaya min mana me ya faru da mom ɗin?" A sanye ta ce mishi, "Yanzun nan Yaya Zee ta kirawo ni, wai Mommy ba lafiya kuma tana son ganina." Ajiyar zuciya ya sauke ya jawo ta jikin shi ya rungume ya ce, "To shi kenan, za ta samu sauƙi kin ji, gobe za mu je gida." Da hanzari ta ɗago tana kallon shi ta ce, "Baby, ba zan iya ba, ina son na je na ganta ne yau, ba zan iya ba." Ta ƙarashe maganar da kuka sosai. Tashi ya kama ta suka haura sama. Sai da ya shiga ɗakin ya zaunar da ita a kan gado ya ce mata, "Tashi ki shirya kayan da za ki yi amfani da shi. Yanzu za mu je mu yi booking flight ɗin, ko na evening ne sai mu bi." Rinannun idanuwanta da ta ɗago tana kallon shi ta ce, "Baby, ai kana da aiki, ba komai, ba sai ka je ba. Ya kamata ka tsaya ka kula da abubuwan da kake yi. Insha Allahu za ta samu sauƙi." Haka ta yi ta insisting ɗin shi har sai da ta samu ta takura shi ya yadda ya fasa binta. 7:45 daidai suka sauko shi da Ajidda tana riƙe da trolley ɗinta a hannu. Batul na falo suka sauko tare, miƙewa ta yi tsaye har suka ƙaraso inda take. Ajidda sai hararta take yi ta gefen ido, sai lokacin ma ta tuna da ita. Kuɗi ya ciro daga aljihun shi ya miƙa mata sannan ya ce, "David ya kai ki school." Da haka suka fita suka bar ta a nan a tsaye. Ko wayan ma bai samu ya ba ta ba yau. Haka kawai ta ji ranta ya ɓaci ta bi bayan Ajidda da harara. Suna fita ta ja tsaki ta haura sama don zuwa ɗauko jakarta ta bar gidan ita ma, saboda lokaci ya kusa. A bakin mota ta tarar da David a tsaye yana jiranta. Hannu ta sa ta buɗe motar ta faɗa sannan shi ma ya shiga. Sau biyu David na maimaita gaisuwar shi, sai a na ukun ne ta amsa mishi, zuciyarta ne ta ji yana mata zafi ta rasa dalili. Ta ja tsaki ya fi sau biyar zamanta cikin mota. Hawaye ne mai ɗumi ya shiga kwararowa daga idanuwanta. Hannu ta sa ta shafo hawayen ta tsaya tana kallo da mamaki. Kifa kanta ta yi a tsakanin cinyoyinta ta fara kukan da bata san dalilin shi ba. Daga sama ta ji David na faɗin, "Mun zo Hajiya." A hankali ta ɗago kanta ta ƙarewa wajen kallo, bata ce mishi komai ba ta ɗauki jakarta ta fita daga motar. Department ɗinsu ta nufa ta ga su Samantha da Aisha da wasu students suna tsaye.
A bakin. Agogonta ta duba ta ga saura 15 minutes ma a fara lecture. Tana juyawa za ta bar wajen suka haɗa ido da Aisha. Ɗauke kai Batul ta kamar ba ta ganta ba. Can bayan faculty ɗinsu ta nufa. Ta zauna ta ci gaba da kukanta. Ƙanshin turare mai daɗi ne ya bugu hancinta, amma ba ta ɗago ba ta ga daga ina ƙamshin yake. Cikin wani irin murya mai daɗi da nutsuwa ta ji an ce, "Ungo, karɓi wannan." Ta ɗago da rinannun idanuwanta ta sauke a kan shi. Da sauri ta ɗauke idonta ta juyar da kai gefe ta haɗe rai. Har lokacin bai bar wajen da yake a tsayen ba. Juyowa ta kuma yi ta ga har lokacin hannun shi yana miƙa mata farin hankicif ɗin shi. A sanyaye ta sa hannu ta karɓa, wani irin ƙamshi mai daɗi ne ya bugi hancinta ta kai fuskarta. Ido ta lumshe ta shiga goge hawayen da ke fuskarta. Daga ɗan nesa da ita ya zauna, bai ce mata komai ba har sai da ta juyo ta dube shi sannan ya yi mata murmushi mai kyau. Kau da kai ta yi ta fara wasa da biron da ta ciro a cikin jakarta. A hankali ya fara mata magana ya ce, "Idan ba za ki damu ba, ina son na san dalilin wannan kukan nata." Sai lokacin ta sake tunowa da yadda ta ga Abu ya riƙe a Jidde. Wani siririn tsaki ne ya kubce mata ta fara ƙoƙarin maida hawayen da ke shirin dawowa. Jin ta yi shiru bata ce komai ba ya sa ya sake kallon ta. Suna haɗa ido ya ɗaga mata girar shi. Yana jiran me za ta ce. Agogo hannunta ta duba ta ga lokacin lecture ya yi. A hanzari ta miƙe ba tare da ta bari sun haɗa ido ba. Ta miƙa mishi hankicif ɗin shi. Ganin bai amsa ba ta ajiye mishi ta ce, "Na gode, zan tafi." Bata jira cewar shi ba ta tafi cikin sauri ta bar wajen. Murmushi ya yabi bayanta da kallo tare da lumshe ido. Tana isa ta ga har an fara shiga class ɗin, ita ma ta je ta zauna. Waje ɗaya suka zauna ita da Aisha. Bayan sun zauna ne Aisha ta ce, "Fatima, wai me matsalar ki ne? Ko yau ma gaba ɗaya ba a hankalinki kike ba. In ba ki da lafiya dole ne sai kin zo makaranta?" Haɗe rai Batul ta ce, "Wa ya ce miki ba ni da lafiya?" Dan ba ta jin yin magana da kowa. Murmushi Aisha ta yi ta ce, "Ai ba sai an faɗi ba. Gaba ɗaya ga idanuwanki nan sun yi ja, ana ganin leɓenki an san ba ki da lafiya. Na san inda zan taɓa temperature ɗin jikinki ma na san ta yayi sama." Yaƙe Batul ta ce, "Ni lafiya ta ƙalau, bacci ne kawai ban samu na yi ba." Ta ɗauke kanta tana sauraron maganar da lecturer ɗinsu ya fara. Baki kawai Aisha ta taɓe, ba wai don ta yarda da abin da Batul ta faɗa mata ba, kawai ita ma ta yi concentrating a kan lecture ɗin da ake musu. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar yadda kuka sani, Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects, nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.